Ni na kira shi ya ɗaga, na ce mai sana'a, ni ban san lalace mu ta kai haka a kan siyasa za mu samu irin wannan matsalar ba. Amma dai ya fahimce ni, na fuskance shi, kuma mun yi sulhu, mun fahimci juna, ya bani haƙuri. Na ce ni wallahi ban ɗauke shi, ban jawo shi abin da ya ba, asali ma tausayi ya bani, kuma alaƙa ma bai kamata a ce yanda nake girmama shi yake girmama ni ba, a ce siyasa ta zo ko dan wani abin duniya mun ɓata tun yanzu, tunda wannan gwamnatin dai za ta zo ta wuce ci. Yanzu siyasa ta wuce ta mai za mu samu muke. In na ga dama zan iya shiga nan jam'iyyar tunda ina iyayen gida da mutane da yawa da suka yi min tai, amma ni sana'a da nake da ita na dogara. Shi kanshi wannan shiri da nake, podcast ɗin da nake, ba na siyasa ba. To mutanen mu suna dogara da siyasa ne 100%. Ya zama mutum baya wani abu sai ce shi da siyasa ya dogara. Ni ina da sana'a ko kuma ina da mutane da na sani a gwamnatin cewa wannan gwamnatin muna mu'amala, bikin 'ya'yan su ya tashi, gwamnoni, ministoci, duk na kan je, amma iya sani na ni dai ban ga dalilin da zai sa tallata gwamnatin nan ba a halin da muka tsinci kanmu. So ko akwai abin da su aka gaya musu da ba mu sani ba, za su gamsar da mu, su gamsar da al'umma. Shi ne muka yi ƙoƙarin da yawancin su duk sun ki shigowa zauren mu tattauna, duk suna ban san me suke tsoro su zuwa gaskiya.
Tsoro suke ko kuma ba su gamsu da nagartar zauren naka ba ne?
Suna tsoro ne. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ali Isa Jita, a wanda kuka fi sani da Ali Jita daga Kannywood, masana'antar Kannywood ta fina-finai da waƙe-waƙe. Shi Musa Mai Sana'a mutum ne wanda muke da zumunci da shi matuƙa shekara da shekaru. Na kan bibiye shi tun yana fim a series, ina kalla yana kawo mu, da ya koma yana sa a YouTube. To mutum ne da na san shi da jajircewa a sana'ar shi ta fim da. So da ya shiga ɓangaren siyasa sosai, sai na yi ƙoƙarin na gayyace harkoki musamman da suka shafi masana'antar noma, ina yin wani podcast. To tunda yana ta maganar za a yi in mutane sun ga wani abu da yake faruwa su kirawo wata hukuma da yake wakilta ko yake tallatawa, sai to zai mana bayani san a ta ina ne mutum muna ganin yadda ake kashe mutanen mu. Kuma muna abin da muke cewa yanzu ya wuce ka yi siyasa ta kanka ko kuma ka yi domin abin da za ka samu lokacin da yankin ka. So ita wannan siyasa muke faɗa, kuma da yawa mutane abu sai su yi amfani da masana'anta su tallata wata gwamnati ko kuma abin yake zuwa ya shafa daga baya. So in ba mu faranta kanmu da shi ba, sai ya mana kuɗin goro. Wanda shi tattauna nake cewa na yi ƙoƙarin in gayyaci shi mai sana'ar ya je ya ba mu dalilan shi na tallata wannan gwamnati. Wataƙila akwai abin da mu ba mu sani ba wanda shi suka gaya mai a can. Wala Allah tun mutane yake so ya wayar da kai, kaga dama ce muka ba shi na yanzu ya gaya mutane dalilan shi, wataƙila sai a fuskanci shi in mu kanmu ma mu fuskanta. To kuma Allah da ikonsa sai na gan shi washe gari ya hau shi ma social media yana ta maganganu wayanda in iya cewa wataƙila ba su dace ba, amma dai ka ga harkar siyasa ce aka shiga, wataƙila rashin sani, amma ba damuwa ne ba, wallahi ban jawo shi ko kaɗan ba, ni tausayi ya ba.
Me abin tausayi dan ya ce a zaɓi Tinubu?
In kai kamar yadda na faɗa, mu yanzu siyasa ta wuce na kai ne za ka samu ba. Ka duba yanayin da muke ciki da halin da muke ciki da talauci da aka tsindima mutanen mu da jahilci da aka tsindima. Sai zaman to abin da na lura mu arewacin ƙasar nan kawai jifa in dai ba kanka ba ne to ya faɗa. In dai mutum zai samu kuɗi to shi ba damuwar shi ba ne yanayin ma da ƴan uwansa. Domin kuma wannan abin muke so a canza, musamman mu masana'antar tamu da mu wakilai ne na mutane. Mutane da yawa suna bibiyan mu, kuma magana da muke faɗa ko kuma fina-finai da waƙoƙin da muke suna tasiri a cikin al'umma. To haƙƙi ne a kanmu na mu ga mun duba abin da zai fiye wa mutanen mu a ala ko a gwamnatance ko tallata mutum za mu iya zama to mun san mutumin nan da za mu tallata mutumin arziki ne kuma yana da kyakkyawan manufa a yanzu.
Ali Jita, baya kai ma kana cikin jaruman Kannywood da suka fito suka tallata APC, yau sai aka ga kana ma kamar shakku ko tuhumar waɗanda suke tallata ta. Mutanen Arewa ba za su ce buƙatar ka ce bata biya ba shi yasa ka ɗauki wannan layi?
Ni ban ma taɓa tallata APC ba. Da ma PDP ta ce sai na ce tun farko mun yi wani tafiya na 13-13 tun kafin ma a fara siyasar APC ta Tinubu. Ƙarshe da aka ce ita wannan ƙungiyar tamu za ta tallata APC, na ce to ni a nan zan mutu a gona, don ni ban ga dalilin da zai sa mu tallata Tinubu tun kafin ma wannan gwamnatin aka fara. Wannan dalilin da ya sa ƙungiyar tamu ta 13-13 ɗin ma kenan ta sanya cewa ta tarwatse, saboda iri na muka ce gaskiya dai ba mu ga wani dalili da zai sa kuma kafin arewacin ƙasar ne shiga wannan yanayi. Kamar mun sani, wallahi ban taɓa tallata ta ba. Wataƙila sai dai a matakin jiha, amma a matakin ƙasa ban taɓa tallata jam'iyyar APC ba. Tun a lokacin siyasa ma ni da na ta PDP ne ta Atiku a sama, a ƙasa kuma na ta NNPP.
Me yasa ka zaɓi Ka ce ka tallata PDP, APC ce baka tallata ba.
Amma ban taɓa tallata APC.
Kenan kai ra'ayinka ya karkata PDP, shi yasa baka tare da APC?
A wancan lokacin ba, abin da na gaya ma dalilin na da ya sa ban gamsu da jam'iyyar APC ko kuma lokacin da Tinubu ya tsaya takara ba ke nan, dalili ya sa ban yi shi ba. A tsallaka muka yi PDP lokacin Atiku ne ya takara, da kuma bai ci ba na koma gefe, ban kare wata siyasa ba har yanzu.
Kana nufin yanzu baka tare da kowace jam'iyya?
A yanzu dai halin da nake ciki ba na tare da kowace jam'iyya. Muna gefe muna ganin wainar da ake tona. Mu dai abin da muke duba, menene mafitar al'umma, menene mafitar yankin.
To amma
Take-taken da muke gani, abubuwa da ya nuna koma baya a ƙasar nan.
Ga wanda suka san ka tallata PDP kuma suke APC, idan suka ji ba za su yi ma dariya ba, su ce kawai saboda waɗanda ka so su yi nasara ba su yi nasara ba ne sai ka fake da guzuma da kamar shiga rigar jarida kake gayyato waɗanda ba sa tare da su a siyasance suke ƙalubalantar su, kamar kai ma adawa kake da gwamnatin?
To ba adawa ba ne, kamar yadda na gaya ma, mu yanzu siyasa ta wuce ta me za mu samu muke. In na ga dama zan iya shiga nan jam'iyyar tunda ina da iyayen gida da mutane da yawa da suka yi mun tai. Amma ni sana'ar da nake da ita na dogara. Shi kanshi wannan shiri da nake, podcast ɗin da nake, ba na siyasa ba. Na daɗe ina yin shi. Wala Allah wannan episode ɗin ne ma mun kai maganar siyasar, ita ma siyasar ta da ta shafi masana'antar mu ta Kannywood. So na daɗe ina yi, muna ƙoƙarin mu wayarwa da mutane kai ne a cikin shirin, musamman wanda ya danganci rayuwar mu ta yau da gobe da harkar ilimi da rashin aikin yi da dai sauransu, zamantakewa, auratayya. To shi podcast ne da yake ya shafi kowane ɓangaren na rayuwar mu a arewacin Najeriya da ma halin da duniya take ciki da siyasar duniya, yana taɓo ko ina, kowane ɓangare.
Kana yawan maimaita wata kalma cewa ba dan abin da za ku samu kamar kuke ƙoƙarin son Arewa ta fita daga wannan hali ba. A masana'antar taku akwai waɗanda kake ba kishin Arewa ne yasa suke tallata gwamnatin ba, sai dan abin da za su samu?
Wannan yasa nake so na tattauna da su. In wataƙila sanannu ne ba mu sani ba, amma iya sani na ni dai ban ga dalilin da zai sa su tallata gwamnatin nan ba a halin da muka tsinci kanmu. So ko akwai abin da su aka gaya musu da ba mu sani ba, za su gamsar da mu, su gamsar da al'umma. Shi ne muka yi ƙoƙarin da yawancin su duk sun ƙi shigowa zauren mu tattauna, duk suna ban san me suke tsoro sa zuwa gaskiya.
Tsoro suke ko kuma ba su gamsu da nagartar zauren naka ba ne?
Suna tsoro ne, ai ba wata nagarta, wannan shi ne tunani na. In kuma akwai, ya kamata a yi mutum sai ya faɗa ya kare abin da yake tallatawa, in dai ya yarda da shi.
A Jita, harshen ka fa alƙalinka, kada daga baya 'yan Najeriya su ji ka ce a zo a tallata wani a jam'iyya kaza fa.
Ai wannan zan iya yi, abin da ni dai bai yarda da shi ba, wannan gwamnati ban tallata ta ba, kuma ba na jin zan tallata ta don ban ga dalilin da zai sa tallata ba. Amma haƙƙi na ne, ina da ra'ayi. A nan gaba in na ga wasu sun fito kuma nake da tunanin za su kyautata al'ummar mu, za su kyautata a yanki na, ai ba mu da wata mafita shine ta mu zaɓi mutanen da muke ganin za su kawo da wannan gwamnati. Ba zan iya ɗaukar siyasar da nake gani na yi kuma nake gani na gamsu da yanayin tsarin ta nan gaban insha Allah, amma for now dai ban yi, ina kan katanga.
To idan Jita zai hau kan katanga, tunda har kana iya kiran mutane mabambantan ra'ayi, kaga kenan ka shiga aikin jarida. Haka ba zai taɓa wannan sabon aikin naka ba, tunda kai ya kamata a ce kana tsakiya ne?
Eh, wannan magana mun yi ta a baya, ni ba harkar jarida nake ba. Shi podcast, na san kai ɗan jarida ne, wataƙila za ka san a shi yanayin podcast kamar hira ne, zaure ne na tattauna hirar tsara ra'ayi na, ba kamar kai da yanzu ba lallai ra'ayin ka personal ka faɗe shi ba. To ni zaure na ya bambanta, na kan iya kare ra'ayi na, faɗi duk abin da nake so na faɗa a matsayina na podcast ɗina ne. Kaga ba ni ba wata jarida nake karewa ko ma'aikacin wata gidan jarida ba ne. So it's uncensored ne. Yanzu duniya, in ka lura da ƙasashen duniya, duk sun koma kan wannan social media podcast su ake sauraro a kan mainstream media. So abin da nake so in dawo kenan, mu dan wayewa da mutanen mu kai, in akwai abin da ake sansari ya zama to shi a irin wannan zauren ba wani abu da za ka yi sansari ko kuma ba wani abu da za ka yi kin faɗa. Wanda aikin jarida yana da ka'ida ka'ida da sauransu.
Amma wannan fahimtar ka ce ko kuma a'a haka kake ganin shi podcast yake?
Ka'idar podcast kenan iri iri ne. Shi podcast ba lallai wai sai harkar ɗan jarida ne zai ba, kowa zai yi. Wani ma zai yi ne don ya tallata hajar shi na fim ɗin shi, wani zai yi don ya tallata abubuwa da yawa, ko sana'a ka ne za ka yi podcast don ka tallata wannan sana'a.
Kuma
Wani ra'ayinka ne da za ka kare. Ga shi nan ana yi sosai.
Kuma iya nazarinka kana ganin shi podcast bai da alaƙa da aikin jarida kenan?
Yana da alaƙa sosai. To amma akwai bambanci kamar yadda na gaya ma, duk Wanda yake sauraro na zai iya googling ya ga me bambancin podcast da aikin mainstream media ko kuma journalism. Akwai bambanci da yawa.
To amma ba wannan ba, idan wani gwamna APC ya ce, "Ali Jita, zo ka bani gudunmuwa," matsayinka na wanda yake mawaƙi a masana'antar Kannywood kuma yake da tasiri a gurin mutane, shin za ka iya zuwa ka bashi gudunmuwa?
Kamar yadda na gaya ma a baya, yanzu ba jam'iyya ni dai a siyasa ta nake ba, ina duba waye da yawa al'umma kuma me yake da niyyar yi wa al'umma, musamman yanki na harkar ilimi da dai sauran. Ni ma abocin yawo ne, so na san yanayin da mu muke ciki a nan, an ban mu a baya. So in dai na yarda da nagartar shi da sauransu, zan iya yi. Ko dai abin da bai yarda ba daga can sama, a yanayin tafiyar nan da ake yi, gaskiya akwai rashin adalci zan iya cewa, kuma mutanen mu suna cikin halin ha'ula'i.
Ko ya ka ji a cikin wani faifan bidiyo da Mai Sana'a ya saki cewa ka je kallon ƙwallo kuma ba a rasa wani makusancin kama da bai ci ba?
Wannan soke burin sori na Mai Sana'a, dariya ma ya bani dariya. Da na ji ma ni dariya bai kyalkyale da dariya. Ya ce na je kallon ƙwallon ma an ci Madrid, kuma ba cin Madrid ake ba, mu muka ci 2-0 da na je kallon a Ingila lokacin Champions League final. To wataƙila bai sani ba ma, gaya mai aka ai ya je kaza. To shi sa na gane ma sa shi aka yi bidiyon, ba lallai da tunanin shi ba ne. Dan alaƙa ta da shi ta wuce ya yi wannan bidiyon ba.
To kana
Muna da alaƙa mai ƙarfi da shi.
Kana zargin wasu ne suka sa shi?
Ina zargin akwai wayanda za su sa shi ya ce.
Kamar suwa kake zargi?
Wallahi ban sani ba, amma ina tunanin ba tunanin shi ba ne.
Tunda da akwai alaƙa mai kyau, kamar siyasa ba da gaba ba, wani saƙo za ka gaya mai idan ya riski wannan hirar taka a yanzu?
Na ma kira shi da mun yi magana kuma mun fahimci juna, ya bani haƙuri. Ce ni wallahi ban ɗauke shi, ban jawo shi abin da ya ba, asali ma tausayi ya bani, kuma alaƙa ma bai kamata a ce yanda nake girmama shi yake girmama ni ba, a ce siyasa ta zo ko dan wani abin duniya mun ɓata tun yanzu, tunda wannan gwamnatin dai za ta zo ta wuce. Mun ga gwamnati iri iri, mun yi tun lokacin Buhari muka yi siyasa shekara 8, aka tafi aka bar mu dai muna cikin industry din, wannan ma haka za ta zo ta wuce. Kuma Goodluck ma mun yi lokacin zamanin Goodluck, duk kun muna ta ita masana'antar kamar family ne, kamar gida ne. To kaga akan wani fare kuma ba ka zo ka ɓata da ɗan uwanka wanda kuke gida ta ɗaya tare da shi.
To wai ko dai gwamnatin Tinubu da kai bata ja ka a jika ba ne shi yasa ka ɗaga mata kati?
Na gaya ma ni ina dogara da sana'ata, ina sana'a, ina harkokina na wake-wake da bukukuwa, to shi kaɗai ya ishe ni, ba sai na dogara da siyasa. Ni abin da nake ja mutanen mu hankali ma, hankalin mutanen mu su dawo su daina siyasa ta kowane lokaci a ce an dogara da siyasa. In aka gama zaɓe aka yi, kowa ya koma ya shiga kama sana'a. To mutanen mu suna dogara da siyasa ne 100%, ya zama mutum baya wani abu sai ce shi da siyasa ya dogara. Ni ina da sana'a ko kuma ina da mutane da na sani a gwamnati cewa wannan gwamnati muna mu'amala, bikin 'ya'yansu ya tashi, gwamnoni, ministoci, duk na kan wani lokacin ma ba su suke kira na ba, daga event planner. To akwai abin da ni na dogara da shi, ba na jiran sai wani ya yi min afuwa.
To baka tsoron idan kana taɓa gwamnatin ubangidansu su daina gayyatar ka?
Shi sa na gaya ma ba su ne suke gayyata ta wala Allah daga iyalinsu ne can ɓangaren wasu, wani ma ban sani ba sai na je zan ga gidan wani minista, gidan masu 'yan siyasa, masu kuɗi, 'yan kasuwa, duk suna. Akwai masu 'yan kasuwa, akwai ga sunan, amma ina barin ƙasar ina zuwa Turai in yi, na kan je Kamaru, na kan je Ghana, na kan je Niger, ƙasashe da yawa. To ka gani kasuwa ta ba guri ɗaya ne.
Shi yasa baka shakkun ko da su wanda baka tare a siyasa?
Ba na damuwa da ko irin wannan gaskiya. Mai sana'a ni na kira shi ya ɗaga, na ce mai sana'a, ni ban san lalacewar mu ta kai haka a akan siyasa za mu samu irin wannan matsalar ba. Amma dai ya fahimce ni, na fuskance shi, kuma mun yi sulhu.